Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Yarima Harry na Birtaniya da kuma budurwarsa Meghan Markle sun sanar da baikonsu, za kuma su yi aure a baɗi. Za ku ga wani rahoto kan tafkin Victoria wanda masana kimiyya ke cewa yana mutuwa sakamakon kamun kifin da ake fiye da kima da ma kuma gurbatan muhalli. An gudanar da wani taron baje kolin yin kek domin murnar kewayewar samun 'yancin kan Najeriya a Abuja. An yi baikon Yarima Harry na Birtaniya da kuma budurwarsa Meghan Markle, a baɗi ne kuma za su yi aure. Tun farkon watan da ake ciki ne aka yi baikon, amma aka jira sai yanzu kafin a sanar da labarin ga jama'a. Fadar Buckingham dai ta ce sarauniya da mijinta sun taya masoyan farin ciki da kuma fatan alheri. Ga rahoton Haruna Shehu Marabar Jos.
Masu shirin aure kenan suna nuna wa duniya soyayyarsu. Kusan watanni 18 kenan kacal da suka san juna. A farko-farkon shekara mai zuwa ne kuma ake shirin ɗaura auren nasu. Da suke magana da BBC bayan an yi baikon, Yarima Harry ya yi bayani kan lokacin da ya nemi Meghan ta aure shi a farkon wannan watan.
Bata ma bar na rufe baki ba sai ta ce ta yarda. Sai muka rungumi juna. Ina da zoben a yatsata. Sai na ce mata, "Zan iya sa miki zoben yanzu?" Sai ta ce sosai kuwa. Mu biyu ne kawai a wurin. Kuma ina jin na bata mamaki.
'Yan gidan sarautar Birtaniya sun kawo goyon bayansu sosai ga mutanen biyu. Sarauniya Elizabeth da mai gidanta, waɗanda a makon jiya suka cika shekara 70 da aure, sun ce sun ji daɗi. Shi ma Yarima Charles, mahaifin Harry, ya jaddada hakan.
Mun taya su murna sosai. Ina fatan za su yi rayuwa mai kyau. Iyakar abin da zan ce kenan.
Baya ga aikinta na jarumar fina-finai, Meghan tana kuma gwagwarmayar kare haƙƙin jama'a.
Ina alfahari da cewa ni mace ce kuma mai kare haƙƙin mata.
Ta bayyana kanta a matsayin ƙaƙƙarfar mace wadda mahaifinta ɗan asalin Ireland ne, mahaifiyarta kuma baƙar fatar Amurka. A yanzu rayuwarta za ta sauya matuƙa yayin da take shirin shiga gidan sarautar Birtaniya.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Tafkin Victoria shine tafkin da ya fi kowanne girma a nahiyar Afirka. Ƙasashe uku ne suke zagaye da tafkin da suka hada da Kenya da Tanzania da kuma Uganda. Amma masana kimiyya na cewa tafkin yana mutuwa sakamakon kamun kifin da ake da ya wuce kima da kuma gurbatan muhalli wanda ke yi wa kifayen da ke cikinsa mummunan ta'adi. Ga rahoton Aishatu Musa.
Tun shekaru aru-aru da suka wuce ne mazauna yankin ke samun abin zaman gari daga tafkin Victoria. Kwesi Edi ya kwashe shekara 10 yana kamun kihi a wurin, to amma kihin ya ragu a yanzu.
Babu kifi da yawa, kuma rayuwa na da wahalar gaske. Nau'in kifin da muka kama yau ya kai wajejen kilo 10. Amma a lokutan baya muna samun kilo 100 zuwa 500 ne.
A da ana samun wasu nau'o'in kifi irin waɗannan masu yawan gaske. To amma a yanzu dole sai masuntan sun je can tsakiyar tafkin kamun su same su. Lokacin da tafkin Victoria ke tashi, masunta suna kama ton fiye da 36,000 na kihi a shekara. To amma a bara ƙasa da rabin haka suka samu. A wasu wuraren ruwan tafkin ya sauya kala, inda a yanzu ya koma kore. Masana kimiyya na yin bincike a kowane wata don gano musabbabin hakan.
Tafkin na kafewa sannu a hankali. Mutane na ci gaba da gurɓata ruwan. Alal misali, ruwan taki daga masana'antun noma na kwarara zuwa tafkin. Sannan halittun ƙarƙashin tafkin ma na mutuwa.
Gwamnatin Uganda na ƙoƙarin ceto tafkin. Wata runduna ta musamman na kai samami a ƙauyuka don lalata kwale-kwalen da ba sa kan ƙa'ida. To amma dole sai an ƙara tashi tsaye don kare tafkin Victoria. Idan ba haka ba kuwa, to zai zama tatsuniya ga na baya.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Hukumomi a Sudan sun ce sojojinsu sun kama wani jagoran 'yan bindiga a yankin Darfur. Kafofin yada labarai sun ce an kama Musa Hilal ne bayan wani mummunan fada da 'yan bindigar suka yi tare da dakarun Sudan ɗin kusa da mahaifarsa a arewacin Darfur. Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi Mr. Hilal da cin zarafin bil'adama.
Hukumomi a Zimbabwe kuwa sun ayyana ranar haihuwar hamɓararren shugaban ƙasar Robert Mugabe a matsayin wata ranar hutu a kowace shekara a cikin ƙasar. Suka ce ranar 21 ga watan Fabrairu za ta kasance ranar matasa ta ƙasar domin girmama gudunmuwar da shi Mr. Mugabe ɗin ya baiwa ƙasar. A makon da ya gabata ne Mr. Mugabe ya yi murabus bayan ƙwace iko da sojojin ƙasar suka yi. A yanzu dai Mugabe mai shekaru 93 a duniya na shirin fara harkar noma. Kotun ECOWAS kuwa ta yanke hukuncin cewa korar da shugaban ƙasar Saliyo ya yi wa mataimakinsa Samuel Samsuna a shekarar 2015 ta saba doka. Kotun ta baiwa gwamnati umarnin dakat wato biya shi haƙƙinsa da kuma sauran alawas alawas ɗinsa. An kore shi ne bayan da aka zarge shi da rura tashin hankali da kuma watsi da ayyukansa na ofis ta hanyar neman mafaka a ofishin jakadancin Amurka. An gudanar da wani taron baje kolin kek domin murnar kewayarwar samun 'yancin kan Najeriya. A baje kolin dai wanda aka gudanar a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, mutane da dama sun nuna irin albarkatun da ke akwai a cikin ƙasar. Amma masu shirya baje kolin sun ƙudiri aniyar gudanar da baje koli a cikin watan Oktoba a nan gaba. Ga rahoton da Aishatu Sisi ta haɗa mana.
Irin yadda aka baje kolin kek kenan a wani ɓangare na murnar kewayowar samun mulkin kan Najeriya wanda ake yi a watan Oktoba kowace shekara. Mutane daban-daban ne daga sassan ƙasar suka baje kolin irin kek ɗin da suka yi da ke nuna alamomin Najeriya da zamantakewa da kuma al'ada.
A wasu lokutan ana amfani da wasanni domin haɗa kan mutanen da ke da bambance-bambance. Shi ma abinci zai iya yin wannan. Shi ya sa muka kawo mutane da dama nan daga ɓangarori daban-daban su haɗu waje ɗaya domin bayyana irin al'adunmu, domin kuma ƙarin danƙon zumunci da kuma sanin muhimmancin al'adunmu.
An ɗauki lokaci alƙalai suna duban kek ɗin da aka yi da kuma ɗanɗana su, sannan da neman jama'ar da suka halarci wajen su ma su zabi wadda suke ganin ya ƙayatar da su.
Alhamdulillah, mun yi ƙoƙari kuma mun san cewa insha Allah za mu ƙara yin ƙoƙari. Wannan ya ƙara sa mu mun samu ƙarfin gwiwa don mu ƙara dagewa akan aikin.
Kek ɗin ya nuna yadda ake al'adun aure da kuma yadda yake haɗa kan al'umma. Amaryar Ibo ce, angon kuma Bayarabe ne, sannan da baƙi daga ƙabilu daban-daban a Najeriya, gami kuma da irin tufafinsu da inda suka fito.
Yayin da gwamnatoci ke bikin kewayewar samun 'yancin kai ta hanyoyin yin bukukuwa da dama, su kuma waɗannan suna nasu ne ta hanyar yin keki daban-daban ta nuna ci gaba, haɗin kai da kuma zaman lafiya. A ranar 1 ga watan Oktoba ne aka tsara gudanar da baje kolin na kek domin murnar zagayowar samun 'yancin kan Najeriya. To sai dai saboda wasu dalilai an ɗage bikin zuwa yanzu. To amma masu shirya taron sun alwashi a nan gaba za a ringa gudanar da shi a watan Oktoba. Aisha Muhammad Sise, sashen Hausa na BBC a Abuja, Nigeria.
To a labarin wasanni kuma, babu wani mataki da za a ɗauka a kan ɗan wasan Manyu Romelu Lukaku bisa zargin dukan ɗan wasan bayan Brighton Gaetan Bong. Al'amarin ya faru ne a wasan da Manyu ɗin ta doke ƙungiyar da ci 1-0 a ranar Asabar. Amma wani kwamiti da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta kafa ya yanke hukuncin cewa ba laifi ba ne na korar ɗan wasa. Kulob ɗin AC Milan kuwa ya sallami Vincenzo Montella a matsayin mai horar da 'yan wasansa da maye gurbinsa da Gennaro Gattuso. An sanar da wannan shawara ce bayan wasan canjaras inda suka tashi babu ci da Torino a gida. Lamarin da ya sa AC Milan ɗin ke da maki 18 bayan kulob ɗin Napoli wanda shine na ɗaya a gasar ta Serie A. Sam Allardyce kuwa ya sake dawowa takarar kujerar kocin Everton. Tsohon kocin England dai ya janye takarar neman mukamin ne bayan jinkirin da Everton ɗin ta yi na yi masa ta yi bayan korar Ronald Koeman a watan jiya. BBC ta fahimci cewa Allardyce ya sake dawowa gaba-gaba wajen neman wannan mukami. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.